Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Maƙotan juna kashi na 16. Mai da kallon sai kan budurwar da ke cije leɓanta tana shafo ƙirjinsa tana masa sigina. Adnan ya ware idan sai yana kallanta. Sai da ta wani zaro harshe ta kaɗa shi ta ce masa, ka je amaryarka tana kiranka. Tun ɗazu take neman ka, ashe nan ka zo ka buya. Haba angon mu. Akan za a fito mana da lollipop mu ga yanayin shi zaka gudu? Da ganin ka fa zaka yi zaki, dan Allah ka bani nan baka ma dugo baka lasa min daɗi. Ta ce tana wani limshe ido. Adnan mamaki ne ya rufe shi, jikinsa ya fara rawa. Shi dai yau yana ganin tashin hankalin da bai taɓa gani ba. Bai ankara ba ya ji ta rungume shi tare da cafko wandansa. Adnan ƙoƙarin ture ta yake da iya karfinsa, sai ga Ajidda ta bayyana a gaban su tana ture budurwar daga jikin Adnan tana, ubanki Sumi. Angon nawa kike neman haƙƙi tun ba mi komai da shi ba? Gallaware daga nan. Sumi da sauri ta bar wajen tana jifan Adnan da kallon mayata. Adnan ko ya ce, na shiga uku na lalace, yau na ga ta kaina. Ajidda murmushi ta saka masa ta jawo hannunsa tana, ban gane ka shiga uku ka lalace ba. Ni dai ban ji daɗin kunyar da ka bani ba a gaban ƙawayena. Ina so na nuna musu cewa mijina namijin duniya ne ba rago ba, kawai sai ka saka gudu. Wallahi ba ƙaramin kunya ka bani ba, ka sa sai tsokana ta suke. Sai ka zo mu je daga ciki dan ina so in tabbatar musu da cewa ba ragon namiji na aura ba. Da gaga Jidda ta fara jan hannunsa suna tafiya. Adnan Salati ya fusge hannunsa hankali a tashi ya ce, Ajidde, kin san me yake yi kuwa? Me haka? Ni wallahi kin fara bani tsoro. Me yake nufi da ni ne? Ajidda murmushi ta ce, haba Adnan, kar ka manta yau fa aka ɗaura mana aure. Kai mijina ne, ni matarka. Yau ranar farin ciki ce a gare mu. A haka kamar a waye kake, amma alamomin da kake nuna min kamar irin daga ƙauyen nan kake. Bana so na ƙara jin komai daga bakinka, ka wuce mu tafi. Da kaka ta ƙara riƙe hannun Adnan ta fara ja. Adnan binta kawai yake na salati dan lamarin Ajidda sun girmama tunaninsa. Falon da suka shiga inda warin shisha ya bugi hancinsa. Alhazawan nan ne a zazzaune, kowanne da mace a cinyarsa, kowanne da abin da yake yi. Suna ganin sa suka fara ihun ga amarya ga ango. Adnan ko numfashinsa ne ringa gudun tsere yana kokawa da numfashinsa, dan yau kam yana ganin tashin hankali a rayuwarsa. Ajidda hannu ta ɗaga musu, ta ji hannun Adnan suka shige ɗaki. Adnan zuwa yanzu tsoron Ajidda ne ya lulluɓe shi, ya kame a guri ɗaya na kallanta. Murmushi ta saka masa, ta ce ya shiga ya watsa ruwa ya zo ya ci abinci. Adnan Salati ya ringa yi a zuciyarsa wai ƙarfi da yaji Ajidda ce ta zama namiji shi ya zama macen. Dan a iya tunaninsa amarya kunya gare ta ranar da ta keɓe da angonta. Idan ba mantawa yayi ba, sai da ya kai ruwa rana kafin Aliya ta iya shiga ta yi wanka a ranar da aka kai masa ita. A ranar ma sai da suka kwana suna dambatuwa da Aliya kafin ta yadda da shi, don kusan sumewa ma ta da yarba ta da kayan jikinta. Sai gashi wai Ajidda ce ma take cewa ya shiga wanka. Hular kansa da Ajidda ta cire shi ya dawo da shi daga dogon tunanin da ya tafi. Ta fara balle masa link ɗin rigarsa. Adnan shi dai ido kawai ya zuba mata har ta gama cire masa kayan jikinsa. Ya rage daga shi sai gajeren wando da vest. Ganin ta kai hannu tana ƙoƙarin cire masa gajeren wandon ya sa ya sauri riƙe mata hannu. Ita kuwa ta ɗago ta ce, Adnan, wai me haka ne da kayan zaka shiga wanka? Ka tsaya ta ka cirewa mana. Me kake ɓoye me ban sani ba? Ka bari na ga girman abuna. Kafin ya ankara har ta sille masa wandon ƙasa. Adnan cikin tashin hankali ya rufe jikinsa yana zaro ido. Dan Ajidda ma bai san ajin da zai ajiye ta ba. Ajidda ko wani irin limshe ido ta buɗe tana wani lashe leɓe kamar tsohuwar mayya. Ta ce, Adnan ka shiga ka fito please, ina jiran ka, ka kaɓata min lokaci. Ko da yake jira na ma mu shiga tare dan ba zan iya haƙura ba. Adnan wani irin tsoro ne ya rufe shi, jikinsa ya haurawa, shi dai yau ya ga ta kansa. Cikin minti 2 Ajidda ta yi tsirara a gabansa. Adnan kuwa kirjinsa ya ringa bugawa da ƙarfi, idan a da yake cikin kwanciyar hankali ya ga Ajidda aka, babu wanda zai kai shiga tashin hankalin ya same ta. Amma abin mamaki yanzu da take gabansa ko kaɗan bai yi sha'awar ta ba, illa ma wani irin tsoron Ajidda da ya shige shi. Yadda mace ke shiga tashin hankali a daren farko, shi ma kwatankwacin tashin hankalin da ya shiga kenan. Dan san bai je na sha'awar ta ba, sakamakon tunanin da ya gama bashi Ajidda ba kowa bace face da kakkiyar karuwa ajin farko. Ajidda wani irin kallo ta ringa yi wa Adnan tana wani shafe jikinta tana limshe ido. Inda Adnan kuwa cikin faduwar gaba ya zuba mata ido hankalinsa a tashi. Ajidda hannunsa ta riko ta fara jansa suka yi hanyar banɗaki. Tamkar wani soko haka ya ringa bin bayanta. A katon kwamin wankan mai cike da ruwan ɗumi ta shige. Ta jawo hannun Adnan ciki inda Adnan ya faɗa kanta, ta yi sauri ta ture shi daga jikinta ta faɗa kansa, ta fara lashe shi tana wani nishi. Adnan ko kaɗan bai karɓi saƙon da take aika mishi ba saboda tashin hankalin da yake ciki. Dan so yanzu bai san matsayin ma da zai ajiye Ajidda ba. Tunda ƙarfi da yaji ta maye gurbin namiji, dan yanda namiji yake tafiyar da amaryarsa haka Ajidda take neman tafiyar da shi. Ganin tana lalubarsa a cikin kwamin wankan tana wani irin ihu kamar yana mata wani abu, yasa ya ture ta cikin zafin nama. Ya duro daga cikin bahon ya fice daga cikin banɗakin da sauri. Ajidda ita ma cike da zafin nama ta rufo mishi baya dan ta masifar kwaɗaituwa da Adnan. Adnan kayansa yake sawa da sauri da sauri, yana ƙoƙarin ɗaura ta zugensa Ajidda ta riƙe mishi hannu, tana, Adnan, wai me haka ne? Me kake nufi da ni ne? Adnan cikin ƙarfin hali ya fusge hannunsa ya ce, Ajidde, kar ki manta mace da kunya aka santa. Tunda aka ɗaura mana aure yake abubuwan da yasa nake jin tsoron ki. Ba zan iya ba Ajidda, ko sallah ban yi ba. Ajidda ɗaga masa hannu ta ce, ya isa haka Adnan. Na gaji da jin soki burutsinka. Me kace yanzu? Mace da kunya aka santa, to ai ni ba a haife ni da ita ba. Ban ma san me kunya ba, ina da ji ana faɗa. Adnan, ina ga baka san ko ni wace ce ba ko? Da sannu zaka san ko ni wace ce tunda ka aure ni. Yanzu ka daina bata min lokaci, idan ba za ka yi wankan ba ka je na duba lafiyarka, dan babu yanda za a yi na zauna ban san mijin da nake aure ba. Adnan cikin bugawa zuciya zaro ido ya ce, ki duba lafiyarta kuma Ajidde. Kwarai kuwa, amma kuma kar ka damu, idan ba za ka bani haɗin kai ba da akwai waɗanda zan sa su riƙe min kai na duba ka da kyau.
Adnan jikinsa ne ya fara rawa yana salati, wani irin gumi ya hau tsatsafo masa. A Jidda ko ta ware murya tana, "Alhaji Mamman Nur, Hassana, ku zo ku riƙe min angon nawa, ya ƙi bari na duba lafiyarsa." Adnan cikin tsananin tashin hankali ce, "Dan Allah ki rufa min asiri a Jidde, wallahi zan bari ki duba lafiyata, kar ki kira min wasu." A Jidda tsaki ta bata saurare shi ba, ta nufi wajen ƙofar. Adnan ko ya sauri ya sha gaban ta yana, "Dan Allah ki haƙuri, wallahi na yadda." A Jidda wani irin harara ta zuba mishi tace, "Maza cire kayanka." Adnan bai bari ta rufe bakinta bai fara cire kayansa da sauri da sauri, hawaye suka hausa ko masa. Ji yake ina ma mafarki yake, wannan wace irin masifa da bala'i ce. Anya a Jidda mutun je ma kuwa? A Jidda tsawa ta daka mishi tana, "Da gajeren wandon zan duba lafiyarka?" Adnan da sauri ya cire gajeren wandonsa ya tsaya a gaban Ajidda tana ƙare masa kallo tun daga sama har ƙasa, ta fara zagaye shi. Adnan shi dai jikinsa rawa kawai yake yana salati. Kis ya ji Ajidda ta kai wa mazaunansa. Yayi sauri ya juya da sauri yana kallon ta cikin tsananin tsoronta. Ajidda ture shi ya faɗa kan gado tana wani irin murmushi tace, "A gaskiya yau zan more. Dan kai irin namijin da ke somar da mace ne, kwana za mu yi mana abu ɗaya. Dan haka ka bari yanzu idan na yi ɗaya sai ka ci abinci, saboda ka samu ka ƙara samun ƙwarin gwiwar da za mu ci gaba da gashi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adnan ya dinga zabgawa jikinsa na bala'in rawa. Dan ko kaɗan bai ji sha'awa a Jidda ba. Gashi ba dama ya gudu ta kira kattun alhazawan nan su zo su riƙe shi dan ya san kaɗan da aikinta. Adnan kallon ta kawai yake na daga zaune akan gadon, yana janyo duk wata addu'a da ya sani haddasa alifin ba'un ya dinga karantawa. Inda Ajidda kuwa ta nufi wajen mudubi, ta buɗe drawers ɗin ta ɗauko wasu fararen ƙwaya ta watsa a bakinta, ta kora da ruwa. Daga nan ta ɗauki remote ta kamo tashar da ake yin BF ta ware volume, ta nufi wajen Adnan tana kashe masa ido ɗaya. Adnan wani irin yawu ya haɗe da kyar da ya ga ta hau ruwan cikinsa ta ce, "Yau ba zan gaji ba saboda na sha maganin da zan iya kwana ina duba lafiyarka ba tare da na ko gaji ba. Don haka idan kana buƙata na ɗauko maka kai ma ka sha." Adnan cikin ina ce, "A ni ba sai kin bani magani ba. A Jidda wallahi ba ni da lafiya. Dan Allah ki bari gobe sai ki duba lafiyata, wallahi zazzaɓi nake a jiki. Wallahi zazzaɓi ne a jikina." A Jidda murmushi ta ce, "Adnan, kana masifar bani mamaki. Anya kai namiji ne ma kuwa? Kai ya kamata fa ka ringa rawar kafa a kaina. Kar ka sa ni da dama auren ka mana. Wallahi duk namijin da ya dandana na mutuwa yake a kaina ya ringa bi na. Kai wasu ma da kuɗinsa ba su isa su same ni ba. Amma wai kai ka samu ni da kaina zan baka? Wai kake min wani hanya hanya kana tsoro na? Anya Adnan ba aljana ce ta aure ka ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Jidda maza fa kika ce suna binki suna dandana ki. A Jidda kinan ke karuwa ce ban sani ba." A Jidda wata irin dariya ta kwashe da shi har tana dukan cinyarta. Lokaci guda ta daure fuska ta ce, "Wallahi duk ranar da ka ƙara gigin ce min karo, wallahi sai kai na dama ranar da aka kawo ka duniya. Dan yara na zan sa su cire maka haƙora. Ni ba karuwa bace, business nake yi. Ka kwanta na duba lafiyarka, idan kuma ba haka ba ne kira a riƙe min kai na duba ka da kyau. Dan ni ba 'yar iska bace da zan aure namijin da ban sanya yake ba." Adnan na ƙoƙarin magana ta fara ƙwalla kiran sunayen saman Manur. Adnan da sauri ya kwanta yana bata haƙuri. A Jidda ku ta gyara zamanta a kansa ta fara lashe shi tana ƙoƙarin kunna kowane channel na jikinsa. Adnan ko so ɗaya bai ji a jikinsa ballantana har ya karɓi saƙon nata. A Jidda ganin abu ya ki miƙewa ta ce, "Adnan, wallahi ka miƙar da shi, idan ba haka ba wallahi zan kira saman Manur su taya ni miƙar da shi." Adnan hankalinsa a tashe ce, "Haba a Jidde, me yasa yake min haka ne? Kin taɓa ganin inda aka yi wa namiji dole? Haba a Jidde, in sai ki iya bari wasu su ga tsaraici na? Sai ka ce wasu jahilai marasa addini, a ina aka taɓa haka?" A Jidda da sauri ta ɗaga shi tana, "Za ka ga jahilci ko ganin idonka, bar ka gani." Adnan kafin ya miƙe har ta fice ta yi waje. Adnan cikin tsatsan tashin hankali ya duro daga kan gadon, ya suru gajeren wandon sai na ƙoƙarin sawa. Bai gama sawa ba sai ga alhazawan nan huɗu sun shigo da ƴan mata biyu. A Jidda kuwa a tsirarar ta take. Adnan gabansa bala'in faɗuwa ya jikinsa ya hau wani irin rawa. A Jidda kuwa ta zabga mishi harara, ta ce, "Gashi nan Mamman Nur angon nawa. Bai san komai ba, rago ne na ƙarshe. Ina so ku ɗora shi akan net. Dan duk yanda na so na sami shi caji ya ki kawo wuta." Mamman Nur murmushi ya ce, "To bari a ɗora shi a network. Ango, ka cire wandonka a koya maka harka." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi ni ba rago ba ne, zan yi, dan Allah ku yi haƙuri ku fita, wallahi ina da network. Ɗaya alhajin dariya ya kwashe da shi ya ce, "A ka bari dai mu koya maka, ai mu ma za mu iya ɗora ka akan network, ba lalle sai ita ba, idan kuma zaka iya ku yi a gaban mu muna kallo." Subhanallahi, wallahi ba zan iya yi a gaban ku ba, dan Allah ku rufa min asiri, wallahi ban taɓa ganin irin wannan tashin hankalin ba. Wallahi turawa ne suke haka, dan Allah ku fita waje, idan ban yi mata ba na yadda ku yi min duk abin da kuka ga dama. A Jidda murmushi ta ce, Mamman Nur, ku je zan kira ku idan ya gaza." Dariya za ku kwashe da shi, ɗaya alhajin ya ce gara ma ya dage, dan su sumi ma sun ce sai sun ɗana. Daga haka suka fara ficewa ɗaya bayan ɗaya. Suna gama ficewa Adnan ya fashe da kuka yana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace, wannan wace irin rayuwa ce?" A Jidda tsawa ta daka mishi tace, "Dalla ni ka zo kana bata min lokaci." Adnan ko yana kuka ya cire gajeren wandonsa ya hau kan gadon. A Jidda ta fara sarrafa shi kamar dai namiji. Tun ƙarfe 1 dare suke abu ɗaya har 2 dare, daga ta juya shi ta nan sai ta juya shi ta nan. Tun yana magiya a hankali har ya zo ya ware baki na zinduma ihu akan ta yi haƙuri ta ƙyale shi. Amma ina, a Jidda bata ma san yana yi ba. Ihu kawai take zabgawa. Idan ta ga ana wani style ɗin a tashar da ta kamo, sai ta ce ya tashi mata irin shi. Adnan a wani zafi zafi gaban sa ya fara masa, ganin bi da rabi ta ƙyale sai yasa ya fara ihun ruwa zai sha. Akan dole a Jidda ta rabu da shi, ta ɗauko masa ruwa a firiji ta mika mishi. Adnan ya kafa kai ya shanye, sai da ta bashi ruwa wajen roba biyu yana shanyewa. Ganin tana ƙoƙarin ƙara kamo shi yasa ya fashe da wani irin kuka yana, "A Jidda ki yi min rai, wallahi ruwan jikina ya ƙare, wallahi bani da ƙarfi. Ba zan iya ba, dan Allah ki tausaya min, yunwa nake ji." A Jidda lashi leɓe ta tana shafa shi, tace, "Kai haƙuri, nan da awa 2 zan baka ka huta. Ka san na sha magani shi yasa, wallahi ko kaɗan ban ɗauko hanyar gamsuwa ba. Ka bari mu ƙara ɗaya."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya cece ni, na shiga uku. A Jidda so ki kashe ni? Wallahi ba zan iya ba. Yunwa nake ji, ki bani abinci na ci. A Jidda murmushi ta ce bari na sa a kawo maka abinci, ni kuma na watsa ruwa saboda na ƙara jin daɗin jikina. Wayarta ta ɗauka ta kira Sumi ta ce ta kawo mata abinci, daga nan ta kashe wayarta. Adnan kuwa ya sauri ya jawo gajeren wandonsa ya sa. A Jidda kuwa ta ci gaba da shafa shi tana Adnan ka haɗu, ka fi min zuma daɗi, ba zan taɓa gajiya da kai ba. Adnan shi dai dure hannunta kawai yake daga jikinsa yana duba ƙofar ɗakin don wani irin ɗan banzan yunwa yake ji. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa Adnan saurin miƙewa inda Sumi ta shigo daga ita sai pant sai farantin da ke hannunta. Ajewa ta yi a ƙasa ta kashe wa Adnan ido ɗaya. A Jidda kuwa ganin ta shigo tana ban ɗaki don ta watsa ruwa. Tana shigewa Sumi ta damƙo wandonsa tana kai ka sallame ta ina jiranka don ni ma yau sai na ji lafiyarka. Adnan zaro ido yi cikin tashin hankali na ture hannunta. Sumi kuwa ta saka masa murmushi ta juya ta bar ɗakin. Adnan da sauri ya buɗe plate ɗin ya fara kai loma bakinsa yana kuka. San bai ma san kala abincin da yake ci ba, turawa kawai yake yi saboda tashin hankali. Yana gama cinyewa a Jidda ta fito daga ban ɗaki tsirara ko tawul babu a jikinta. Gaban Adnan ne wani irin faɗuwa da ya ganta jikinsa ya haurawa. A Jidda kuwa ta saka masa murmushi tare da nufa wajen durowan nan. Ƙwayoyinta ta ƙara ɗebowa ta jefa a bakinta ta kora da ruwa, ta jinyo sigarin ta kunna ta fara zuƙa tare da nufar wajensa. Adnan salati kawai yake yi hawaye na zubo mishi, shi dai yau ya ga ta kansa. Ina ma ya sami mai cetonsa daga hannun Ajidde. Ina ma daga shi sai ita ne a gidan nan da sai ya murƙushe ta ya kashe ta. Ina ma yana da halin guduwa da daga gidan nan sai Maiduguri ko aka nan ba zai tsaya ba. Sigarin da Ajidde ta fara busa mishi akan fuskarsa tare da zama a cikinsa yasa ya fara ƙoƙarin miƙewa hankalinsa a tashe. Yana Ajidde, kiwo Allah kiwo annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale ni Ajidde. Wai kashe ni yake so ki ne? Ajidde kaɗa masa kanta ta cikin murmushi tace waye ya gaya maka ana mutuwa saboda ana harka? Ai sai dai a ji daɗi. Adnan kana ɓata min rai wallahi. Kai wai wani irin rawan namiji ne? Ba fa me komai ba wasa fa muka yi, yanzu za mu fara. Dan na gaya maka yadda nake ji na ɗin nan zan iya sati ban gaji ba. Yanzu dai bari na kira maka Sumi ta fara taya ni dora ka akan net kafin na gama shan alewa na. Sumi, Ajidda ta fara kwalawa Sumi kira. Adnan kuka ya fashe da shi yana na shiga uku na lalace wayyo Allah na ni da yau na ga ta kaina. Ajidda wallahi na fasa auren na saki ki saki uku, huɗu, biyar, 10. Dan Allah ki bani na tafi kin fi ƙarfi na ba zan iya ba wallahi ban san haka kike ba. Dan Allah ki ƙyale ni na tafi. Ajidda wani irin dariya ta fashe da shi tana saki kuma Adnan. Ai auren mu ba a sakin mu sai dai mu mu saki namiji. Auren ni da kai mutuka raba takalmin kaza babu wanda isa raba da kai. Sumi, Ajidda ta ƙara ƙwallawa Sumi kira. Adnan ihu ya fara yana tsalle-tsalle a daidai lokacin da Sumi ta ƙaraso. Ajidda ko ta ce ke ɗana kafin da gama shan alewa. Sumi da ɗan banzan murmushi ta fara ƙoƙarin cire breziyar ta. Adnan ko cikin zafin nama ya fita gefen ta ya ɗiba da gudu daga shi sai gajeren wando. Yana a zo a taimake shi za a kashe shi. A guje Sumi da Ajidda suka bayansa suna a kawo musu shi. Inda Adnan har ya isa bakin gate. Mai gadi ya yi yunƙurin tare shi saboda ihun da ya ji ana a tare shi. Adnan ya zabga wa kansa bugu da ya sha aski yana kyalli. Gudu yake sosai yana neman taimako, alhazawan nan suka rufa mishi baya cikin tsananin gudu. Tuntuɓe Adnan ya zube a ƙasa inda alhazawan nan suka cin masa suma daga jerin wanduna. Daga Adnan suka yi sama suka saba shi aka faɗa. Adnan ya ringa wuntsula kafa yana zunduma ihu akan a taimake shi. Haka suka maida Adnan suka watsar da shi a falo, inda suka tarar da Ajidda a zaune a falo tana wani irin huci. Kyawun mari ta zabga mishi har guda huɗu cikin tsananin ɓacin rai ta ce kai ɗin banza da zaka guje min, dama ka san na fi ƙarfin ka me yasa ka so mu zuwa wajena har ka ce zaka aure ni? To bari ka ji na faɗa maka, ka jawo kanka yau sai kowace ta ɗana ka a gidan nan. Kuma daga rana irin ta yau ka ƙara yunƙurin guduwa wallahi sai na saka an maka ɗan banzan duka. Wuce mu je ɗaki a koya maka abin da baka iya ba. Adnan da ke dafa da kumatunsa hawa yana zubo mishi da sauri ya miƙe ya nufi ɗakinta jikin shi na rawa. Ajidda da Sumi kuwa suka raba mishi baya bayan Ajidda ta riƙo hannun Maman Nur. Suna shiga ɗakin Adnan ya zube a gefen ɗakin yana share hawayen da ke zubo masa. Ajidda kuwa ta wullar da tawul ɗin da ke jikinta ta kalli Maman Nur ta ce zo ka koya masa yadda ake dan bai iya komai ba. Ki kuma ki je ya ringa gwadawa a jikinki. Ajidda ta ce tana kallon Sumi da ke murmushi tana kallon Adnan. Adnan shi dai shiru yana danne kukan da ke son ƙwace masa inda Maman Nur ya haye Ajidda a gabansa. Sumi kuwa ta ture shi ita ma ta faɗa kansa. A ranar Adnan ya ga tashin hankalin da bai taɓa gani a rayuwarsa ba. Ko kaɗan Sumi da Ajidda ba su ƙyale shi ba sai wajen 6 na safe. Shi ma gani suka yana neman Sumewa suka ƙyale shi. Inda suka kora shi daga ɗakin suka ce ya shiga ɗaya ɗakin ya je ya huta za su neme shi anjima. Adnan ko yana shiga ɗakin ya kulle ya faɗa ban ɗaki ya tara ruwa mai zafi don ya gasa jikinsa don wani irin jaye ya kankance ga wani zafin da yake masa. Ya bi ƙarfin minti 30 a ban ɗakin yana kuka yana gasa ƙafafuwansa saboda ciwon da yake masa. Da kira ya fito daga ban ɗakin ya dawo ɗakin ya zube akan gado yana ci gaba da tsiyayar da hawaye tunda yake a rayuwarsa bai taɓa ji ko ganin tashin hankali irin wannan ba. Wai yau shi mata suka yi wa kaca-kaca haka? Da ya san haka a Jidda take, ai ko fuskarta ba zai marmarin kallo ba. Ballantana har ya kai ga tunanin kulata. Har yanzu yadda suka dinga iskanci da Mamman Nur ne yake yawo a idansa. Abu suke kamar irin a Turai ɗin nan. Bayan Mamman Nur ya gama da ita ya jawo Sumi, a Jidda ko ta ƙara dawowa kansa, sai ka ce ba mutum ba. Gashi abin nasu babu kunya sai ka ce wasu dabbobi. Tashin hankalinsa bai wuce kasa sa mishi cuta ba. Hawaye ne ya ƙara zubo mishi ya share yana mai ƙara ƙarewa gabansa kallo, dan bai sa komai ba saboda ya sha iska. Dan shi kaɗai ya san zafin da yake masa. Aliya ce ta faɗo masa, ya limshe idansa ya fara magana cikin kuka yana Allah sarki Aliya, alhakinki ne ya kama ni. Ban taɓa sanin ashe ke rahama bace a gare ni sai yau, ashe ke ba ƴar ƙauye bace, ashe ke wayayya ce. Aliya zan so ki ga masifar da na jawo kaina.
Wai duk soyayya ta da haɗaɗɗiyar mace wayayya. Allah ya haɗa da wacce ta linka ni, wacce ban ma san a wani aji zan ajiye ta ba. A gaban ido na wani ƙato ya danne ta, wai nan da sunan mata aure na ce. Aliya, na san alhakinki ne yake bibiya ta. Ina ma na ganki na nemi yafiyarki. Ina cikin tsananin tashin hankali, ya Allah ka kawo min agaji. Ka bani ikon barin gidan nan, ka saka min cuta. Na daɗe ina aikata abubuwa iri-iri a rayuwata, ban taɓa tunanin akwai ranar da zan tsinci kaina a cikin irin wannan halin ba. Aliya, dan Allah ki yafe min, ki yafe min Aliya. Adnan kuka yake sosai har da su sheka kuka, inda ya ci gaba da surutu shi kadai, a haka ya ringa sauke ajiyar zuciya har bacci ya awon gaba da shi. A ɓangaren Zara kuwa, tunda Momi Hauwa ta bar gidan ta ringa kuka kamar ranta zai fita. Ko ta kan abincin da Anti Khadija ta ajiye mata bata bi ba, dan bata san inda za ta saka rayuwarta ba idan Momi Hauwa ta juya mata baya. Anti Khadija ma haka, bata taɓa mugun da na sani da nadama abubuwan da ta aikata ba sai yanzu. Tunda ta taso bata taɓa rasa komai ba, an yi mata gata har girmanta. Momi Hauwa ta yi tsayuwar daka akan ta saboda kar ta rasa mutuncinta har ta kai ga aure. Allah ya bata nagartaccen namijin da sai macen da bata da rabo ne za ta kasa gode wa Allah. Sai gashi abin da bata yi ba a 'yan matancin ta sai da take da aure take yi. Wannan wani irin mummunar kaddara ce. Me yasa ta biyo son zuciyarta, shedan yayi galaba akan ta har ta ringa aikata zina da Adnan da bai fi mijinta komai ba? A sakamakon abin da take aikatawa sai gashi ta samu guzurin ciki. Ina ma a ce hannun agogo zai koma baya, da ta gaggauta gyara halinta ta yaƙi shedan. Idan ta tana a dalilin Adnan ta zagi iyayenta ta ci amana mijinta, sai ta ji kamar ta haɗi zuciya ta mutu. Tabbas Adnan ba alheri ba ne a rayuwarta. Adnan shi ya janyo mata duk masifar da take ciki. Dan da bai fara taka kafarsa ya shigo ɓangaren su ba, da zuciyarta bata taɓa raya mata wani abu a kansa ba. Duk da lokacin yanayin dressing ɗinsa da wayewarsa ke burge ta, amma bata taɓa kawo a ranta komai a kansa ba har sai da ya shigo ɓangaren su. Gashi biyo san zuciyarta ya janyo mata abubuwan da har ta kuma ga mahallicin da tana da damar sa. Ga wanda ya jefa ta a cikin masifar ya gudu ya barta. Zara kuka ta ringa yi sosai wanda ya haddasa mata mummunan ciwon kai, ta fara ganin bibbiyu inda hakan ya sa ta zube a ƙasa a sume. Anti Khadija ta zo leƙawa ta ce mata ta yi wanka, dan duk da abin da Zaran ta yi tana bala'in jin tausayinta. A guje ta nufi wajenta tana salati inda ta ɗago ta cikin tsananin tashin hankali. Ta wawar robar ruwan da ke gefenta ta hau watsawa Zara, amma ina ko motsawa ba ta yi ba. Anti Khadija hankalinta a matuƙar tashi ta yi waje da gudu ta fara kiran sunan mai gadi, inda shi ma ya ɗebo a guje ya zo ya same ta. Ta ce ya buɗe mata gate ɗin gidan ya zo ya taya ta ɗaukar Zara ta kai ta asibiti. Tun kafin ta ƙarasa asibitin ta kira Momi Hauwa ta sanar da ita halin da ake ciki, inda Momi Hauwa ta fashe da kuka tana salati. Dan Anti Khadija ce mata ta Zara ba ta numfashi ko kaɗan. Dakta da ke zaune a falo shi ma hankalinsa tashe ya miƙe na tambayar Momi Hauwa abin da ya faru. Momi Hauwa kuwa cikin kuka ta ce mishi Zara ta mutu. Dakta wani irin bugu zuciyarsa ta ringa yi, jikinsa ya fara rawa. Lu ya tafi kamar zai faɗi, Momi Hauwa ta riƙe shi. Alhamdulillah. Albishirin ku 'yan tsakar gida. Wannan tasha ta tsakar gida ta samu lambar yabo daga YouTube. Wannan lambar yabo mun same ta kusan wata ɗaya da ya wuce, a lokacin da tashar tsakar gida ta cika adadin mabiya 100,000. Amma na jinkirta bayyana muku wannan abin farin ciki har sai gobe da tashar tsakar gida take cika shekara ɗaya da kafuwa. Tabbas wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a gare mu da ku baki ɗaya, musamman ma ku, domin yawan ku aka duba aka ba mu wannan lambar yabo. Tabbas ku ne tsakar gida, domin idan babu ku tsakar gida kango ne. A yanzu haka ina mai farin cikin sanar da ku cewa tashar tsakar gida tana da mabiya kusan 130,000, wanda dukkaninku kun haɗu ne a cikin shekara ɗaya. Alhamdulillah, na gode wa Allah kuma na gode muku 'yan tsakar gida. Tabbas kun yi namijin ƙoƙari wajen bibiyar tashar tsakar gida har ta kai ga wannan mataki. A gobe insha Allah zan yi jawabi na godiya tare da 'yan uwana masu sauran tashoshi na YouTube na Arewa, wanda insha Allah zuwa jibi za ku ga bidiyon a tashar tsakar gida. Kafin lokacin ina ƙara gode muku, ina ƙara jinjina muku. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara ɗaukaka tashar tsakar gida. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 17. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.